Na nan duk iyalan Alhaji ne.
Ƙwarai kuwa.
Haka ne. To a gaskiya Hajiya sai dai ku yi haƙuri. Saboda wato Alhaji yana cikin mummunan matsala. Matsalar da idan ba ƙoƙari aka yi aka shawo kanta ba, to a kowane irin lokaci Alhaji zai iya rasa rayuwarsa.
Likita, wannan wace irin matsala ce kuma me yasa kake tunanin cewa zai iya mutuwa?
Haka ne. Wato akwai wata iska da Turawa suke ce mata oxygen mask. Ita ce ya samu matsalarta. Ya zama wajibi a kula da ita a tattare da shi. Kuma akalla ita wannan iskar mun yi lissafi mun ga ba a sa mai ita da yawa ba, kullum a sa mata ₦50,000.
50,000? 50,000 fa kace likita?
Akwai ita oxygen mask ɗin da za a saka masa 50,000 kullum. 50,000. To kin ga mama?
Likita, yanzu ina ga abin da za a yi. Ba sai mun tsaya wani ɓata lokaci ba. Mun riga mun yadda kawai, ba sai mun shawara ba, mun yadda a sa masa. Ka san dama idan faɗin Alhaji ya cika, ai ka san inda kake zuwa karɓi kuɗin ka ko?
Ƙwarai kuwa.
To don haka ba matsala, kawai a sa masa. Mu dai lafiyarsa kawai muke so, Allah ya ba shi lafiya. Ba ki ma da hankali.
Ai, ina ganin ai ka gama duk wasu bayanai-bayanan ka ko? Allah ka tashi ka fitar mana da gida, za mu ci gaba da maganganu da shawara.
Kai wani irin mutum ne kai Suleiman? Gaya mun wani irin mutum ne kai a rayuwa, mai ka ɗauki kanka kuma me matsayin ka a rayuwa ne? Daga baka manaja ɗan ƙanƙanin lokaci, ɗan ƙanƙanin lokaci har ku samu tawaya ta naira miliyan 1 da dubu 500, 1.5 miliyan naira sun ƙare, sun ɓata, kuma ɓatan na ɓat.
Wallahi kaddara ce.
Kaddara. Kana nufin kaddara ce ta zo ta shiga da kanta ta ɗauko ba tare da kowa ya santa ba, kuma babu wani dalili ko sila, kawai zuwa aka yi kuɗi sun ɓata, kawai suna gurin kaddara ba san ta ba. To look, wato barin gaya maka, kaga dai kai baka da ƙoƙari a makaranta, takardunka ba su kyau ba, ba kai ƙwaƙwaran karatu ba, kawai shiririta da shashanci da shirme da kuma sariya kawai ka sa a gaba. To ni barin tsaya, barin gaya ma, ni ba zan iya wannan tafiyar da kai ba. Hasali ma dai na cire ka kuma na kore ka. Babu kai a cikin wannan harkata, kuma na yanke hukuncin zan je in ba wa mukamin da kai kake kai ta kujerarka, saboda ita tana da hankali, tana da karatu mai ƙarfin gaske, kuma ta san me take, kowane irin ofis na ɗora ta za ta iya rikewa.
Ba abin da zan iya zuwa yi, ba abin da zan yi, ba abin da zan yi. Dan Allah, dan Allah.
Sai kashe kuɗi ba. Look, kai yanzu kana da dama, har yau kana da dama ka je ka koma makaranta ko ka kiyaye da ake dama. Ka Ka sai kai look. Malam, har gaba ka tashi gaba.
Ko haka? Me yake faruwa? Lafiya?
To, ni ba Alhaji ba ne, duk ya duniyar nan ya tsane ni, na rasa me isa ya tsane ni. Wai daga kawai ya je ofis sun je sun zauna da sakatarensa suna maganganu, kawai wai an duba ba a ga wasu kuɗi ba, wai ni mai shigo ina kuɗin ya ma kore ni yanzu daga aiki.
Ya kore ka daga aiki? Alhaji?
Wani abin haushi, wai wannan matar wai ita ya saka, wai ita ce wai za ta zauna wai a madadina, kuma wai ta fi ni qualification, ta fi ni amana.
Wace ce wato ga mata ce wannan?
Ke ma kin sani mana.
Ba dai Hajiya Karima ba.
Ba ta shinye shi ba.
Tabbija! Kura da shan kuku gardi da ƙwace kuɗi? A ce wani an ɗora ta kan mukaminka. Yaushe ya san wata matar, yaushe ya kawo ta mata da za a ce wani ne za ta riƙe maka mukami? To ba zai taɓa yiwuwa ba. Na gaya maka ko zan tafi ba zani, wallahi tallahi ba zai yi ba, sai ka koma kan mukaminka. Sai ya mai da kai da kansa kuwa. Ita ku sai ta ga abin da za ta gani, wallahi kuwa. Yau ko kuɗin ko kai ka ci kuɗin ka cire, ba kuɗin babanka ba ne?
Wai ya ba mama ba mama ba mama ba da Allah ko na ni
Ai ban ce ka ci ba, nace ko kai ka ci ai kuɗin ku ne. In ka ci ma menene to da haka za ta ce wani na za a ɗora ta akan mukami ta mallake shi. Ya an gaya maka, saurare ni. Ba takardun filaye ko na gida ba. Duk wata kadara da ka san Alhaji ya mallaka, to kar a kawo maka ka saya. Eh, ƙwarai kuwa. Idan ku ka saya, To ka sai asara. Don ko muka darorin Alhaji ba sayarwa za ba. Wani irin zance ne haka? Mutum tun bai mutu ba za a kama sai da kadarorinsa a dalilin me? Wanda kike yi, kike wani jugunguna. Na san abin da yake faruwa. A gaskiya wannan magana fa ba za ta yiwu ba. Ba zai yiwu dan mutum ba shi da lafiya ya zauna har kullum ta Allah 50,000, 50,000. Ya kowane irin kuɗi yake da shi ai za su ƙare. Ko me ya mallaka a duniyar nan ƙarewa za su. Don haka ni ba zan yarda da wannan gudun bokan ba. In ma haɗa baki kuka da likita za ku yi wani abu, to wallahi tallahi ni ban yarda da wannan ba. Ha ba Hajiya.
Ca nake mutumin nan kuɗinsa ne, kuma shi ya nemi abinsa. Dan yau kawai ya samu lalura kuma sai a ce ba za a ɗauki kuɗin da ya tara a nema masa magani ba, haka ake yi.
Eh, za ki faɗi haka mana. Saboda kin zo kin same shi lokacin yana cikin daularsa. Kin zo kin ci bilis, ni wata irin wahala ce ban sha da shi ba. Wani irin wahala ne ban yi ba, har su ƙauna yi. Ba abin da ban yi ba akan Alhaji, ba irin neman da ban yi ba ni ba kafin samu abin da za mu saka a bakin mu. To da yanzu kin zo kin samu bilis, shi sa za ki faɗi haka mana. To ni ba zan yarda a kashe kullum 50,000 ana nema masa wata lafiya ba. Ba zai yiwu ba. Ai kuɗin ƙarewa za su, ni za a cuta ai wannan. Ni za a cuta. To in gaya miki gaskiya ba zai taɓa yiwuwa ba. Gara ma ki canja.
Amfani da kuɗi a kashe a nema masa lafiya ba, sai ki ce za a kashe kuɗi. Yanzu ke so kike yanzu kenan a ɗaura masa, to wallahi tallahi ba za a ɗaura masa, sai dai a yi tusa masa wannan abin nan ana biyan 50,000 ɗin kullum ba za a fasa. Haka
Ba za a yi karatu ba. Kuma wallahi bara in gaya miki ka shedi na zo in miki last born na zo in miki, wallahi ki shiga taitayin ki. Idan ba ka ba wallahi ni da ke ko ni da ke a gidan nan sai na ga wanda zai ƙwace mu wallahi.
Yaya dai Suleiman, me yake faruwa?
To kaga aboki yayi na ko ita bata ishe ni kallo ba, darajar ta ɗaya mun haɗa mashi ɗaya.
Kin san Allah sa'adar idan kika ƙara furta kika ƙara irin magana irin wannan, wallahi sai na lahira ya miki jin daɗi. Ke da ƙarya kin san cewa ke kin fi ƙarfin gurgi ce ta fi ƙarfin wasa wallahi bare ni. Mama ki dubi wannan matar, wai ni duk komai ta kankare sai ka ce duke ta, wai ba za a bani documents ba. Ke kin isa ke ki kafin kaɗan ki ce wai zaki, wallahi ba ki isa ba, ai ba duki ki bace, zuwa kika tarar da ita.
Maza da ke ni sai ka je ka gaya duniya ka da kima ta uban.
Ki wallahi. Kai
Suleiman, ka shiga hankalinka. Idan ba haka ba za mu mai da gidan nan tamkar mayanka. Babu wanda ya isa ya taɓa mahaifiyata in ƙyale shi.
Je ciki na ce ko?
Yana jire ka. Kai ko kunyar ka tsaya kana magana a nan gurin ba. Ni na fi ƙarfin ka da kai da ita tun na fi kai yan ma babu ku za ku tattaro gaba ɗaya, ni kaɗai na ishe ku, kuma idan kai wasa sai na tsinka ka dan baka kai wanda zan karya ba.
Suleiman, waɗannan mutanen sai mun yi da gaske da su.
Da gaske.
Gaskiya.
A mama ki ƙyale su, ki daina shiga mama so ne. Ku fito dan Allah dan Allah ku fito, in kun isa ku fito, in kun kai kun kuma ku fito sai na ɓanna ba gidan nan. A rayuwata ta duniya ba na so in ga cewa na zo na nemi ki ta ɓace, musamman idan ni tunanin cewa ni ne musabbabin haddasa wannan sa bakin ciki a cikin zuciya. Yanzu ya ranar su ki duba ki gani mana, kin ga ai ni an dai akan kuɗi ne kin san ba ni da problem, amma yanzu dan disappointment aka samu, amma an ban da aka haɓa da tun na kama ki wannan kuɗin. Na fi ƙarfin su kuma kin fi ƙarfin 50,000 a wurina. Naira 100,000 nan kika ce kina so ka miki ne baki rufe baki da awa 4 ba na cika wannan alƙawarin. To kin ga ko dan an samu akasi akan wannan abu bai kamata a ce kin fara jin haushi na ba. Dan ni wallahi da kin ji haushi na gwanda kin ɗauki bulo inci 9 kin rugurguza kafata da shi a fili.
Amma dai Suleiman ya kasa ba ka ni da kai za ka aiko za ka kuma ni baka taɓa min haka ba, sannan kuma yanzu ka zo ka ce min za ka.
To ai sanin hakan shi yasa ya tabbatar cewa na miki laifi dole in zo in roƙi alfarma cewa ki yafe mu. Kin ga wani abu da nake so in gaya miki cewa da Wannan abin ɗan alfarma zan roƙa zuwa yamma. In har ban samu na kawo kuɗin nan da kaina ba, zan sauko su a cikin ambulan a liƙe a liƙe sababbi mintin.
Wallahi. Dan Allah da mini duka a samu feduwa. Kaga sai ka zo ka ƙara cikin wani wayewa.
Kake da kun san shi idan aka ce kana san abu, to ba na jin sakan ɗaya za ka samu abin da ba. In ma ya ɓata rai ka gani kai za ka dinga yi kamar annuri ce da walwala a fuskarsa. Kake da
Ah, to ya ka iya dama kuma ga fuskar ta gaskiya kowa ya san halin ba ta yi babu da ta iya.
A to dama yaya abin da ya sa dama na muka fito waje na ce bari in fito faɗa maka saboda akwai wata babban magana. Akwai babban magana, eh, shine na ce gara a sanar da kai game da Alhaji kwanciyar nan nashi ta asibiti.
To, kamar na
Ka gani dai likitocin nan sun gaya mana gaskiya cewa Alhaji ciwon nan fa ba na tashi ba ne.
na
Ba zai tashi ba. To kuma gaskiya a ta ajiye shi a asibiti kaga dai babu daɗi.
ba zai ba zai yi ba.
Yau. To shi ne.
Eh, to ba abin da za mu iya ko ba haka ba? To a wannan tun yana asibiti kuma ana ta duduba shi.
Abin da yake faruwa kawo, in ka duba sai ka ga a kullum fa Alhaji kwana 50,000 yake. Wayannan likitocin barayi ne.
Haka ne.
50,000? Kullum kwana ɗaya 50,000?
Yau ne kwana 13. A irga kawai kwana 13 nawa kenan? Banda abubuwan da ake, banda problems na kuɗi.
Babban magana. To amma ni abin da ke so ku gane a nan, gaskiyar magana, duk yadda ba za a yi ba zai fa ya hukunci in dai sun san cewa zai sami sauƙi, to ai shi ne.
Zancen sauƙi fa babu shi, sauƙi sai gurin Allah.
To amma abin da nake so ku duba a nan, abin da nake so ku duba a nan gurin idan
Lalle ya dama ya ce zai baka ɗauka ba ka ba shi. Tunda Alhaji baya.
Amma fa baba, mu abin da muke so a nan kawo shi. Nakan kula cewa yau da ya kwana 13, 700,000 kenan suka fita daga cikin asusu. To yanzu kwanakin da zai kare ga problem na gida ga na waje, to mu kuma to a ɗauke mu ko kuma ba to kaga.
to ita cuta ban ta kai ga wannan matsayi har aka ce wai an ɗauko an sa wa mutum a hanci ma sai fa dai ina lafiya, sai dai kuma sai haƙuri kuma. Kuma wannan ciwo ne ya gani kamar ciwo ne na gida, ba sai an kai asibiti ba. Zan ga malam mai kaula in gaya mishi ka gane da malam Lukmanu, ku zo a zauna a yi kirki irin abin da aka san za a iya, sai a zo a yi. Idan an zo an yi, in Allah ya yarda sai ya samu sauƙi.
Haka muka ce a dawo da shi da dama ta suka zo sai sun nemi shawarar gaba ɗaya tukunna duk abin da za a yi a yi shi ne muke so.
Dan gaskiya mu za a
Tunda kai ne kusa da
A shi kenan, shi kenan za a dawo shi.
kuma idan ka duba za ka ga inda kwana duk 4,000 ake lissafi.
A ai Allah ya ba zai ba shi sa dawo shi gida a duba shi. To madalla.
To yaya
Eh, ba komai, za komai, ba komai, za same ka.
yawwa.
Eh, a'a.
Dan wasu matsaloli ne suka faru. Na farko dai mahaifina baya da lafiya. Yana kwance a asibiti tsawon sati 3. Sa'annan akwai ɗan wasu ɗan matsaloli na gida da ba sai lalle kin sani ba. Wannan dalili ya sa na ɗan ƙaurace daga zuwa wajen ki.
To amma ai da sai ka nemi ko ka sanar da ni ko dubiya ai nan.
Eh, gaskiya ne. Ki haƙuri. Yanzu ma zan daɗa baki haƙuri domin kuwa zan zauna tare da Abba har sai ya samu lafiya. Bismillah.
Duk na ji buƙatar ka. Amma fa hakan ba za ta taɓa yiwuwa ba. Domin mun zauna da ɗina da haɗa da daraktocin kamfanin gaba ɗaya. Kuma sun tabbatar min da cewa ba za a iya cirewa ba. Har sai iyalan wannan bawan Allah sun yarda da ƴan uwansa na jini.
Shikenan, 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 babu duk na san take taken ka na je ka dawo ne, ka gane kar ka zama banka mana ka ci baya ci ba ci. Abin da zai faru yanzu shine don't trouble. Ina ganin mu bar magana nan akan naira miliyan 1. Naira miliyan 1 kuwa ta ishe ka rayuwar wajen shekara 10 nan gaba. Kai ba ka da wata dukiya da za ka ruɗe da ita, kuma ina so in tabbatar maka da cewa albashi na. Yes. Rabi'u, yanzu misali, me gudunmuwarka da me ka zo ya za a ƙare wannan magana kawai? To ya kamata a yi ta ta ƙare wa wuta. Ina da dabara.
Ya san da zuwa.
Kuna lafiya ko?
Lafiya lau.
Ya gidan?
Lafiya kalau, an zo lafiya?
Lafiya kalau.
Ya mutan gida?
Lafiya kalau. Suna duba. Ya shi wannan na kwanciyar?
Ina nan a kwanciyarsa.
Allah ya sauƙi.
Amin.
Ita kuma wannan tana
A ina, ai ba ta gidan nan. Tana can yawon ta, ban san da take zuwa ba, ta ana yawon kulla kulla, ba san abin da take ciki.
shi ne za ta kama hanya ta rinka fita?
Wai makaranta take zuwa.
Makaranta.
Eh.
Wai za ta yi mana wani iya yi, wani menene menene magana tukun, kin ga wani ƙarfin zuwa wurin ta da su. Ita makarantar take cewa ta ji waye ya ba ta izini yanzu ta fita?
Ai da ma Alhaji tun da lafiyarsa ba ya sani. Makaranta take zuwa. Tana fitar ta bai hana ta ba.
To in ya sani a da yanzu a wani hali yake?
Salamu alaikum.
Karatu dai kan.
Barka da zuwa.
Sannu.
Na gaji.
Ba gajiya. Lafiya kalau. Daga na kike?
Daga makaranta ne.
To, sannu. Da turawan makarantar. Zan na san kin fi sanin yadda suke. Ah, ke. Ah, wannan zuwan da na yi, na zo ne wajen ki. Don ne son ki bani labarin yaya sha'anin labarin yadda rashin lafiyan yake ne.
Eh, to dama likitoci sun sa masa wannan abin ƙara numfashi ne saboda baya samun iska. In kuma aka cire mutuwa zai yi.
To, su da su suka mashi rai, shi ne suka ce mutuwa zai yi. Kan su mai da mu ba mu san abin da muke ba mana. To mutuwa ma zai yi da suke magana mutuwa, duk mai rai mutuwa zai. Ba za su yi tawili. To na ji in an cire mutuwa zai yi, to shi kenan wannan abin na hancin shine akan dubu nawa kullum. A haka ake kashe kuɗin kullum ko wani lokaci? A kullum saboda wani abin hanci. Ba magani ba kenan, ba allura ba, maganin ƙwayan magani ba, komai ba, abinci, wannan abin da suka kiba mashi a hanci shine dubu nawa?
To ai yaya, idan aka cire wa Alhaji wannan abin mutuwa zai, kuma aka haka ba a kyauta ba kuma ranar lahira.
Ba kyauta Alhaji ba. Da shi yake? Ko ne ke son ki ga wa lahira? Bai yi niyyar faɗa maki ba yanzu ya taho dole dole lamari ya zo sai ya yi bankaɗe bankaɗe. Ranar lahira ma da ake magana ranar wace ce ke? Idan Allah ya ba Alhaji, ɗan mata za a bashi a lahira. Ɗan mata 70,000 ba ɗaya. Ita ce cikon ta gani. A mata kwalliya. Aure ba malami ba. Malami ji na yi. Za a wanke ta a mata kwalliya.
Suna tare, ita ce uwar gidansa, ita ce mu ka ɗaura aure, kowa ɗaura aure. To! Ranar wanka ba goyon cibiya. Ko shin ki su ne suka ɗaura auren naki ne? Alhaji ne ce salamu alaikum ya dawo daga tafiya, muna daga kai mun duba magani sai muka kina biye da shi da jaka da wasu takardu. Ba mu san yadda aka yi ba. Mun dai karɓa kurum. A ban yi niyyar ishi ga ƴaƴanki ba. Su zauna ki taso ma a ƙirga da su kawai. Amma maganan nan a bashi daga yau, kashe kuɗi ya isa haka. Ba ki fi shi son shi ba, ɗan uwana ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Sai dai ki riƙa haƙuri. To da yau ta ƙare.